Jama'a barkanmu da warhaka, ga labarai guda 10 da suke tashi a Barcelona, farawa da bismillah. A labari na farko, akwai yiwuwar ɗan wasa Balde zai iya tafiya zuwa birnin Milan a yau, amma shawarar ko zai buga wasa ko a'a za a yanke ta ne daga baya, kamar yadda rahoton Santi Obale na SER ya rawaito. A labari na biyu, Gianni Infantino, wanda yake zama shugaban FIFA, an tambaye shi cewar wace ƙungiya kake goyon baya a wasan kusa da na ƙarshe tsakanin Barcelona da Inter Milan. Inda shugaban FIFA wato Infantino ya ce, ƙungiyar da nake goyawa baya a wasan kusa da na ƙarshe, ya ce ai kowa ya sani cewa ni magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ne. A labari na uku, Ancelotti ya yi wata magana mai kama da jirwaye, inda Ancelotti ya ce tabbas zai yi wani ƙoƙari wanda ba a taɓa yin shi ba a El Clasico, kuma saboda ganin yadda ya yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, Ancelotti ya ce yanzu yana shirin yin amfani da 'yan wasa irin waɗanda suka fara wasa a wasan da Real Madrid ta ci Celta Vigo 3-2 a wasan El Clasico da ke tafi, in ji rahoton Relevo. A labari na huɗu, Gerard Martin ana sa ran zai fara wasa da Inter Milan idan Allah ya kai mu gobe a wasan da Barcelona za ta fafata da Inter Milan, kamar yadda rahoton Diario Sport ya rawaito. A labari na biyar, Lewandowski ya koma yin atisaye tare da ragowar tawaga, wanda hakan ke haska cewar alamar dawowarsa cikin ƙoshin lafiya ta gabato. Wannan na ƙara yiwuwar ganinsa a wasa mai zuwa da Barca za ta buga da Inter Milan. A labari na shida, Barcelona da Frenkie de Jong suna cikin tattaunawa kan sabunta kwantaragen ɗan wasan. Dukkan ɓangarorin biyu suna da sha'awar ci gaba da zama tare, kuma hakan ne babban burinsu, sai dai kafin a cimma matsaya ƙungiyar Saudiya ta Al Ittihad na ci gaba da sa ido sosai akan halin da ake ciki, kamar yadda Matteo Moretto ya rawaito. A labari na bakwai kuwa, Fabio Capello ne tsohon kocin Real Madrid wanda ya cika baki kafin wasan farko da Inter Milan da Barca ya ce, "Yaya nake ganin zagaye na biyu da za a buga da Barcelona zai kasance da Inter?" Inda ya ce 50-50 ne, wato kowa zai iya yin nasara, inda ya ce ingancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas yana bani tsoro yanzu. Kuma yiwuwar dawowar Lewandowski na iya zama abin da zai iya bambanta wasan farko da na biyu. Capello ya ƙara da cewa, shin Inter ta rasa zaƙin azaƙwai da kuzarinta? Capello ya ce fiye da komai da komai ma kuwa sun rasa. Sun zama masu yawan takatsantsan da yawa a wasanninsu ba kamar da ba. Ko kuwa wataƙila suna yawan tunani ne kan gasar Champions League da ƙoƙarin zuwa wasan da kyakkyawan yanayi? Za dai mu gani, in ji Capello. A labari na takwas, Real Madrid TV lokacin El Clasico yayi kuma sun soma soki burutsun da suka soma, inda Real Madrid TV suka ce Barcelona ce ƙungiyar da ta fi amfana da tsarin VAR wato VAR. Daga cikin shigar ƙwallaye 19 da aka zira wa Barcelona kuma aka duba VAR, guda shida ne kaɗai ba a cire musu ita ba, yayin da aka cire musu ƙwallaye guda 13 da aka zira musu ita a raga. Ita kuwa Real Madrid, in ji Real Madrid TV, ta ce ta fi kowace ƙungiya shan wahala daga tsarin na VAR a gasar La Liga. Daga cikin hukunci 21 da suka shiga na'urar ta VAR, ƙwallaye 15 an ba da su ga abokan karawar Real Madrid, wanda hakan ya mana lahani. Sau shida kawai aka cire mana su, wato ƙwallayen da suka shiga. A labari na tara, Ancelotti ne ya ɓara, ya ce Mbappe zai zama ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci a wasan da za mu yi da Barcelona, tunda suna taka leda da kariyar da ake baro baya sosai. Motsinsa zai zama mai tasiri sosai idan ya yi motsin da ya saba, tabbas zai amfani ƙungiyarmu ta Real Madrid. Ancelotti bai tsaya daga nan bai ce ba zai yiwu a doke Barcelona ba. Mun buga da su mako guda da ya wuce, kuma wasan ya kasance kusa da kusa har muka kusan yin nasara. Babu buƙatar ƙirƙirar sabbin dabaru, za mu tsara wasanmu da kyau mu ƙoƙarta mu ci. Ina da tabbaci za mu iya fafatawa da su. A labari na 10 kuwa, Toni Kroos ne ya yi wa Pedri yabo sosai, inda ya ce, Pedri ba ɗan wasa ba ne da zaka ce kawai yana taimakawa da ƙwallaye ko da assist, yana kawo mafita ne kai tsaye daga tsakiyar filin wasa. Na tuna lokacin da muka fafata wasa da shi a baya, na ce da kaina wannan yaron ba mai sauri ba ne, amma ya iya tura ƙwallo ko ƙeta kai niyyar masa ba za ka iya ba. Yana da wani irin motsi a hankali da salo na gaske. Shi ɗin irin ɗan wasan nan ne da kallo ɗaya ka san yana da aji sosai, in ji Toni Kroos. 'Yan amana, wayannan labaran su ne guda 10 da suke tashi a Barcelona a wannan safiya. Wani labari ne ji hankalin ko bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.